Malamai suka ce a nan gurin shine mutum ya kudirce wani abu wanda ya tabbatar abun ba haka yake ba, amma shi sai ya kudirce da sunan kamar abun haka yake. Wannan shine ha'intar kai. Ka tabbata abun ba haka yake ba, amma kuma ka tafi akan haka. Kaga wannan ha'intar kai ke. Sannan Imam Tabarani yake cewa abin da yake nuni akan wannan aya shine wanda mutumin da ake magana shine Sayyidina Umar, shine aya take magana a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To sannan kuma Allah yake gaya mana cewar a wato daren azumi, ma'ana da daddare mutum an yarje masa ya kusaci iyalinsa, babu laifi a cikin wannan, an kuma yi masa sauƙi har zuwa alfijir ya keto. Allah ya ce nisa'ukum su matekunku libasun lakum, matanku wato tufafi ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma ga matekun naku tufafi. Ma'ana za a iya sakin labule, ma'ana shi yasa shi alqur'ani shine cikar iya balaga da iya zance. Kaji sai Allah ya ce matanku tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne ga matanku, ma'ana wajen biyan buƙata. A saki labule a biya wa juna buƙata bayan an sha ruwa, babu laifi a cikin wannan. Kaga iya zance na Qur'ani. In malaman fiqh ne sai a ce sai an faɗi kaza, an faɗi kaza, an faɗi kaza, an faɗi kaza. Amma iya zance na Qur'ani da yake zancen na Allah, zancen Allah sai yake cike da balaga, yake cike da wasu abubuwa da darussa. Sai Allah ya ce matanku. Isa manzo Allah ya ce mana su mata da kuke ganin su abokan rayuwa ne. A mutunta su, a girmama su. Kaga Allah ya ce mana tufafin ku, waye zai so ya ga tufafinsa? Babu. Waye zai so ya ci mutuncin tufafinsa? Babu. Ko wani ne ya ci masa mutuncin tufafinsa ba zai ji daɗi ba. A ce kalli rigarsa kaza, to wannan rigar taka sai aka kwatanta ta da madadi a ce matarka, don babu mai rufa ma asiri kamar matarka. Yi wallahi, matarka ce za ta zauna ta jura bala'inka, ta jura wahalarka, ta jura duk wani kunci naka. Amma ba matarka ba ce za ta jura wannan. Astaghfirullah, ko matar banza ka ɗauka ba za ta jura wannan ba. Sai ka ji ana damba a titi, in ka ga mace da namiji na faɗa akan titi, yawanci za ga irin wannan harkar banzan ce ta haɗa. To in matarka ce kuwa za ko kanku ba za a ji ba, za ku kashe, ku tona, ku binne a cikin gida ba wanda ya ji. Sai abin ya yi tsamari ne za ka ji an ce an je yan kaba an siyo yaji an daka, an yi yaji. Ko kuma ka ji an ce an yi faɗa an yi saki. Ba ma fatan haka, Allah ka tsare. To amma dai abin da musulunci yake so shine su matan ku tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne, ku rufa musu asiri yadda suke rufa muku. Manzo Allah ya ce ta yi mutum ya ta kyaran matarsa, yana dukan matarsa, yana aibata ta da daddare dan ba shi da kunya ya zo yana zara idanu. Wannan kaga ba daidai ba ne. Matan ku tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne gare su. Ku rufa musu asiri tare da za su rufa muku asiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ce aliman lahu, cewar Allah ya sani annakum kuntum taktanuna anfusakum, cewar kuna ha'intar kanku. Sannan bayan Allah da ya faɗi wannan, sai wato ha'intar kan shine wannan mutum yana so ya bijirar da bukatarsa sai ya yana wannan, ko kuma bayan ya bijirar ya san ya laifi sai kuma ya zo yana da na sani. To wannan ke saboda lokaci za mu dakata. Abin da ya zama daidai muka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ka ji kan magabatan mu, malaman mu ilmi wal Qur'an matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allahumma inna bi da'a wa la tuzillana bi ma'asiya tarfata aynin wa la qalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Na'am. To mi salatin annabi goma. Istighfari haidala, Allah ya gafarta mana zunubanmu.
Sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Ayatul kursi da dalila fi marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya. Fatiha salatul fatiha, kowa da bukatun sana alkhairi Allah ka biya masa. اللهم وبركة صلاة عليه اللهم صلاة عليه